Wabarakatuh. Yawa, barkanmu da haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, Markazus Sahaba, wanda a cikinsa a cikin kowace rana ta Juma'a, kowace rana ta Lahadi muke gabatar da karatu a cikin littafin Muwatta Malik. To yau muna Lahadi, Lahadi ta 9 ga wata ko 8 ga watan Jimadal Ula. Yau 8 ga watan Jimadal Ula na shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan 11 na shekara ta 2024. Allah a cikin ikonsa da iyawarsa ya sake dawowa da mu domin ci gaba da wannan karatun da muke yi a wannan littafi mai albarka. Har yanzu dai ba mu kushe ba, muna cikin bayani akan zakka, kuma shine za mu ɗora a kansa. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقت إرسال زكاة الفطر. حدثني يحيى عن مالك عن نافع أن عبد الله بن عمر كان يبعث بزكاة الفطر إلى الذي تجمع عنده قبل الفطر بيومين أو ثلاثة.
Na'am. A wannan hadisi na Abdullahi Ibn Umar, Nafi, anna Abdullahi Ibn Umar, Nafi kamar mun san da maula Abdullahi Ibn Umar ne, bawan shi ne. Yace kana yab'as bi zakatil fitr. Nafi ya ce Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana aikawa da zakar kono. Wato yaushe ake fitar da zakar kono shine wannan babin yake magana, yaushe ne ake fitarwa. Abdullahi Ibn Umar ya kasance yana aikawa da zakar kono ilal ladhi tujma indahu, zuwa wanda ake hada ko tara zakka a wurin shi. Aka yake, wato ita zakka akwai collector nata wanda ake tarawa, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin sa ya sa Abu Huraira ya wakilta shi akan zakatul Ramadan, wanda shedan ya zo ya zo ya zo ya zo har sau uku a wurinsa, yana ce mai shi zo iyalin ne wa zo hajatin shadida. To haka bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ake sawu kala wanda ke karɓar zakka. To Abdullahi Ibn Umar duk da yake dan sarauta ne mun sani, domin mahaifinsa ya yi khalifanci, amma kuma bai bi wannan layin ba, sai ya bar sarauta ya kama karantarwa a har ƙarshen rayuwarsa. To aikinsa shine idan lokacin zakar fitr yayi, zai aika zuwa wanda ake ba wannan zakka qabla al-fitr bi yawmayn aw thalatha, yana yin haka kamin sallah da kwana 2 ko kwana 3. To akan haka kamar fatuwar da muka yi a baya, muka ce ya halatta mutum ya bayar da zakar kono tun kamin sallah da kwana 2 ko da kwana 3, ya halatta a bayar da wannan zakka. To haka Abdullahi Ibn Umar yake yi. Na.
وحدثني عن مالك أنه رأى أهل العلم يستحبون أن يخرجوا زكاة الفطر إذا طلع الفجر من يوم الفطر قبل أن يغدوا إلى المصلى. قال مالك: وذلك واسع إن شاء الله تعالى أن تؤدى قبل الغدو من يوم الفطر أو بعده.
وحدثني عن مالك أنه رأى أهل العلم يستحبون أن يخرجوا زكاة الفطر. إمام مالك wato ya ga malamai ahlul ilmi, ya ga malamai suna son an yukhriju, mutane su fitar da zakatul fitr, zakar kono, idza tala al-fajr, idan alfijirin ranar sallah ya fito, wato tunda asuba a fara fitar da zakka kamin washe gari da kuma washe garin har zuwa kamin idi. Min yawmil fitr, daga ranar sallah karama, qabla an yabdu ila al-musalla, kamin mutum ya tafi zuwa masallaci, an yabdu, kamin su je su mutane zuwa masallaci. Wata an so su fita tun da asuba a fara fitarwa kamin a fita zuwa masallaci, kowa ya fita zakka kononsa. Qala Malikun, Imam Malik ya ce Wa zalika wasi'un, wannan lamari fa a yalwace yake, ana fara tun da asuba har zuwa a fitar idi da kuma bayan idi. Haka kana farawa kamin idi da kwana 1 da kwana 2 da kwana 3, abin yana da yalwa. Kana iya farawa da wuri kuma kana iya farawa wato a ƙarshen lokaci, kowanne kana iya yi, ji Imam Malik. Insha Allah an tu'adda qabla al-ghudu min yawm al-fitr, a bayar da zakka kamin aje a idi, a ranar idi, wa ba'da ko kuma bayan gudu, duk ana iya basuwa. Ana iya basuwa da wuri kamin aje idi, kuma an dawo idi, duk ana iya basuwa. Imam Malik ya ce wannan aiki a yalwace yake, ba tsangwama ba kuma tsanantawa a cikinsa. Na'am.
من لا تجب عليه زكاة الفطر. قال يحيى: قال مالك: ليس على الرجل في عبد عبيد عبيده ولا في أجيره ولا في رقيق امرأته زكاة إلا من كان منهم يخدم ولا بد له منه فتجب عليه، وليس عليه زكاة في أحد من رقيقه الكافر ما لم يقم لتجارة كانوا أو لغيره تجارة.
Shi ne gani. Saboda karantawa yake. Ba wani tara ka. Ina ne? To ya sani ni ban ci karo da kalma. Ina ne? A kuka ce min wallahi. Yanzu na za mu tashi. Yawa, wannan shi ka karanta ai ko? Shi kenan. قال يحيى، sai ka ɗauki wani. قال يحيى: قال مالك: ليس على الرجل في عبده، في عبد عبيده، ولا في أجيره، ولا في رقيق امرأته زكاة. Imam Malik ya ce, watan ba kowanne mutum ake fitarwa zakka ba, ga mutanen da zakka bata wajaba a kansu ba, man la tajibu alaihi zakatul fitr, wanda bata wajaba gare su ba zakar kono. Shine Malik ya ce laisa ala rajul, ba wajibi ba ne akan kowane mutum, fi abidi abidi, ga bayun bayunsa, kana da bayu su kuma bayan suna da bayu, to ba wajibi ba ne ka fitar ma bayun bayun ka zakka. Amma bayunka wajibi ne ka fitar musu da zakka, amma bayun bayunka ba wajibi ba ne ka fitar musu da zakka. Wala fi ajiri, haka mutumin da ka ɗauka ujura, mutumin da ka ɗauka aiki yini ko kwana ɗaya, kwana biyu ko wata ko yaushe dai, in dai shi ɗan lebara ne, to lebara ba za ka biya mishi ko wani irin lebara ne, ko manomi ne, ko kafinta ne, ko bilda ne, ko wane ne, ba za ka fitar masa da zakka ba, saboda ka riga ka yi jinga da shi, ko ba haka ba, shi ya fitar ma kansa. Wannan ba a fitar musu zakka, kamar yadda bayan bayi ba a fitar musu da zakka, haka ma wanda ka saka ka ɗauka ɗan jinga mai aikin ka, shi ma ba za ka fitar masa zakka ba. Wala fi raqiqi imra'atihi, haka bayin matarka, matarka tana da bayu ko? To eh, za ka fitar ma matar, amma bayinta ba za a fitar musu da zakka ba a lokacin da akwai bayi, ko ba haka ba? Manyan mutane irin sarakuna da manyan malamai sai ka ji an ce sun samu bayu amma mata, ko ba haka ba? Zai ce ai baiwa ce an samu ta daga can wani wuri, to Maroko ko wani wuri dai haka dai an samu goya mace. Kuma abin da muke challenging shine har yanzu muna cewa mun je amma ina maza? Eh, sallam na jadala akwai bayi, amma me yasa mata kawai ake samu ba a samu maza? Haka daga nan kawai ba wata ansa.
Da haka bayu babu wannan chapter, an riga an rufe ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam a Makka bai kama kowa ba. Lokacin da ya fito Makka bai kama kowa ba a matsayin bawa. Mun gane ko? Saboda haka mutum ko da matar tana da bayu a lokacin da akwai bayu, to babu zakka akan bayu, sai dai ita ta fitar musu, kai kuma ka fitar mata da zakkar kono. Zakat wato zakka ba ta waje ba a kansu ba duka. Laisa ala rajul zakat fi abida abidihi wala fi ajirihi wala fi raqiqi imra'atihi. Shi ne wannan fa'ida shi. Illa man kana minhum yahdumuhu, sai kawai bawan da ke yi ma hidima daga cikin waɗanda aka ambata, sai wanda ke yi maka hidima sosai. Wala budda lahu minhu, kuma baka da makawa lalle cikin hidimarka yake, bai fita ba, koyo shi bai iya fita da baka iya haƙuri, baka iya wadata da services nashi, ko ba haka ba? Koyo shi yana within your control, yana wannan, yana wancan, yana wancan, yana wannan. Wannan ba dole ne ka yi shi ka fitar masa zakka. Fa tajibu alaihi, ya wajaba gare shi ka fitar masa da zakka. Walaysa alaihi zakatun fi ahadin min raqiqihi al-kafir. Sannan babu zakka ga wani mutum inda kana da bayu. Ka san bayu ta yi su zama musulmi, ta yi su zama kafiri ko? Tunda bayu ana kamo su, wannan ya musulunta, wannan kuma ya ce shi ba zai musulunta ba. To yana nan bawanka, ba za ka tilasta masa ya musulunta ba. Za ka yi ta aiki da shi a haka yadda yake, kamar yadda muka ba da bayanin bawan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai wurin mutuwa sannan Annabi ya bashi musulunci. Ya kalli Annabi, ya kalli ubansa, ubansa ya ce ka karɓa mana, ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Bawon ya ce ashhadu an la ilaha illallah, ya musulunta a wurin mutuwarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gode ma Allah da ya tsirar da wannan da shi daga wuta. Mun gane ko? Malam yuslim, matsawar dai ba mai musulunta ba, ba za ka fitar da zakashi wata ba za ka yi mai zakka matsawar bai zama musulmi ba. Wata musulmi a cikin bayan su za ka fitar wa zakka, amma duk bawan da yake musulunta wannan ba za ka fitar masa da zakka ba. Litijaratin kanu aw li ghairi tijara, shin bayin nan naka ka haɗa bayin ne don su yi ma kasuwanci, ko ka haɗa su ne don su yi ma aikin jeji, nome-nome, ko aikin zai kowane ta samu? To duk ba za ka yi musu zakka ba in dai ba musulmi ba ne. Mun gane? A hanyar kasuwanci in kana da bayi sauƙi ne, ka ɗora ma wannan je ka yi kaza, je ka tallata kaza, wannan je ka kai wannan haja wuri kaza, je ka sayar da shi, shi kenan ka huta. Su ne yara, su ne bara, kuma ba su gudu saboda daular musulunci ce ai. Inda suka je garin musulunci ne akwai halifa a wurin. Amma duk da haka ana samun wanda ya gudu, saboda haka ake cewa al-abdul abe, ba wanda ya gudu ko akan samu haka, tirin-tirin akan samu, kuma akan kamo su a mafi yawan lokuta. To almuhimmu bayi dai ko menene, ko sana'a, ko aikin jeji, ko aikin gida, ko menene bayan ka ne, kana da damar ka saka su duk wani aiki da kake so. Mun gane ko? Wannan shine ƙarshen wannan babe na zakka duka duka ne su. Ya ƙare da zakkar kono da waɗanda ake bawa zakkar kono, da lokacin da ake fitar da zakkar kono, da waɗanda ba a bawa zakkar kono. Karatun da yake gaba yana da sauƙi ya jama'a, amma ku bar shi a matsayin sabon babi. Ba ba haka ba, babin azumi yana da sauƙi, ba ya da matsala. Mu bar shi kawai sabon babi, mu shiga babin azumi cilonsa bayan mun gama farilla. Ya jama'a, mun yi farillai guda biyu a cikin wannan aiki. Farillar sallah, ko ba haka ba? Buniyar islam ala khamsin, ala shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa iqamus salat mun yi shi, ita'iz zakat shine muka gama shi yanzu. Menene za mu yi? Sawon Ramadan. Alhamdulillah. So ku bari mu fara shi sabon shi. So yin akwai wasu tambayoyi kaga sai mu yi kamin lokaci. Haza wa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك وأنعم وأكرم على نبينا ورسولنا محمد وعلى آله وصحبه وأنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.